Insha Allah ga wani da'iratul yadu shimal, wato da'iratul anwarul mali ko da'iratul mufitahud duniya. Wato yan uwa da dama wasu suna da wannan da'ira na la ilaha illallahu, amma ba su sanya ake sarrafa ta ba. Wasu yan uwa da dama suna da wannan da'ira amma suna fama da matsalar rariyar hannu. Wasu yan uwa da dama suna da wannan da'ira amma tasrifi baya tashi a hannunsu. Yan uwa da dama suna da wannan da'ira suna samun matsaloli na rariyar hannu, ko na rashin sa hannu a takarda, ko rashin sa hannu a kwangila, ko rashin sa hannu cikin wasu al'amura na harkokinsu. Ita wannan da'ira da kuke gani da'ira ce ta da'iratul yadul kamal a shimal, wato ta yadullahi fawqa aydihim, ta samun dukiya daga hannayen mutane insha Allah cikin yardar Allah. Wato wannan da'ira kaɗai ta isa dukkanin ɗan uwa ko almajiri ayyukan makaranta, ta ishe ka duk wasu abubuwa na buƙace-buƙacen rayuwarka. Dai wannan da'ira kamar yadda kuka ganta, ana rubuta ta kamar yadda kuka gani haka. Idan aka rubuta ta, ga wanda zai yi amfani da ita zai samu ƙaiƙayi kamar sheƙiya, zai samu farar biya rana, zai samu ƙayar tsidau, zai haɗa ya turara wannan takarda da ita, sai a yi masa lamination. To da haka wannan lamination ɗin kawai abin da zaka tanada turare na salamu alaikum ko kamfani ko Binta Sudan ko ɗan duwala. Duk lokacin da wani ya zo gurinka zaka ɗan ɗiga shi a hannu sai ka shafa shi kamar mai. Idan ka shafa shi kamar mai, to shikenan abin da za ka yi in ka shafa shi kamar mai, to daga nan insha Allahu za ka zo. Assalamu alaikum warahmatullah. Ai haƙuri da Allah. To idan ita wannan da'ira, to duk wanda ya zo da wata damuwa insha Allahu sai ka sa ya sa hannun shi na shimal akan wannan da'ira ya ɗora, sai ka karanta mishi Muhammadun Rasulullah ƙafa uku, Salatul Fati ƙafa uku, Jauhara ƙafa ɗaya. To alfarmar Annabi Muhammadu, kowane irin buƙatu ne wannan mutumin ya zo da shi ko ya dafa ya ambata, to alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya biya masa wannan buƙatu insha Allah. Wannan da'ira da ana maganin ɗaurin baki, ana maganin kiran jama'a, ana maganin buɗin harkoki, ana maganin kiran kasuwa, ana maganin tsarin jiki, ana maganin rariyar hannu, ana maganin kaifin hannu, tana maganin ijaba da sauran abubuwa.